Assalamu alaikum masu sauraro. Muyiwa, na san kai ne ruhin gidan nan tunda kai ne babban yaron oga, don haka duk abin da ke faruwa ka sani. Ina so ka sanar da ni kaɗan daga labarin umman su Usman da Ni'ima. Shin ko ka san halin da suke ciki? Alamun damuwa ya bayyana a fuskarsa yayin da yake ƙoƙarin bashi amsa. Eh to, oga, na san wani abu daga ciki domin sun zo ma kwanan nan babu daɗewa. Ka sani maman nasu babu lafiya. To ba su da kuɗin magani shine suka zo oga ya taimake su. Gaskiya ban ji daɗin yadda oga ya yi musu ba. Domin ya kore su ya ce kar su kuma zuwar masa gida. Idan har ya ƙara ganin su to zai sa a kulle masa su. Ya ba su 6,000 wai su je su siyi abin da za su siya. Gashi dare ya yi musu sai gidana na kai su suka kwana, da safe suka wuce na ƙara musu 5,000. Kai abin da ya gaskiya babu kyau. Hankalin Hisham ya yi matuƙar tashi domin kana kallon fuskarsa za ka tabbatar da haka. Ya rasa ma me zai ce kan wani al'amari, nan take ya faɗa kogin tunani. Kai, anya kuwa abin da Dad yake yi na lafiya ne? Kamar Goggo Dije da kansa yake ba mu labarin yadda rayuwarsu ta kasance tun da suka taso. Amma yanzu don ya yi arziki da matsayi zai guje ta? Kai, akwai ayar tambaya wannan al'amari. Gyaran muryar Muyiwa ne ya katse shi, ya mayar da kallonsa ga Muyiwa, shi ma fuskarsa cike da alamun jimami da takaici. To yanzu Muyiwa shikenan kuma da suka tafi ba su kuma dawowa ba? To me za su dawo su yi oga? An ce idan an gansu za a kama su. Duk fa ma'aikatan gidan nan, oga ya ba su umarni da cewa duk wanda ya zo a cikinsu a kama shi, kawai a ɗaure shi. Abin ya yi yawa, oga ya kamata ka yi wani abu please. Ba komai Muyiwa, insha Allah. I will do something. Kuma zan yi iyakar ƙoƙarina na ga cewa na taimake su, kuma duk irin challenges ɗin da zan shiga ko na fuskanta ba zai zama barazana a gare ni ba. Na kuma ƙudiri aniyar insha Allahu. A sannu hankali, Daddy sai ya gane gaskiya, ya dawo kan hanya. Kuma mai aka yi masa, ni zan yi ƙoƙari na ga cewa na magance abin da ƙarfin addu'a. To Allah ya taimake ka oga. Amin Muyiwa. Gaba ɗaya suka miƙe suka juyo kiran sallar magariba. Hisham ya nufi masallaci don sauke farali, shi kuwa Muyiwa ya nufi bakin ƙofa ya zauna. Karfe 8:05 daidai haka agogon da ke manne a cikin masallacin ya nuna. Don haka Hisham ya kammala karatun Alkur'ani da ya yi da addu'o'insa sannan ya fito daga masallacin. Zaune ya same shi a falonsa na gidan ƙasa, takardu kewaye da shi yana faman ciccike fayil ɗin. Ya sara masa ya ƙame gami da faɗin "Good evening, sir." Ya amsa masa yayin da ya ɗago ido ya dube shi idanunsa sai cikin gilashi ya ce, "Evening, my dear son, have a seat." Ya samu guri ya zauna kusa da shi, shi kuma ya ajiye fayil ɗin da ke bisa cinyarsa ya mayar da hankalinsa ga ɗansa. "Menene matsalarka ne ɗana?" Ya tambaye shi cikin shagwaɓa ya amsa masa da cewa, "Dad, ba ni da ko kwabo a cikin asusuna kuma gashi ina buƙatar kuɗi." Kai Sham, yanzu me ka yi da kuɗi? Ya buɗe baki, "Haba Dad, ya kake tuhumata? Kamar ni Dad, ai ka san ina buƙatar kuɗi. Kuma na kai shekarun da ba sai an tuhume ni me zan yi da kuɗi ba. Ya za a yi na shiga cikin abokaina na kasa yin komai na kuɗi? Ai ba girma na ba ne Dad. Ya murmushi ce, "Hisham, ba ka da dama, to yanzu kamar nawa kake so?" "Kamar miliyan 1 ai ya isa." "Me? Miliyan 1? Ba zan taɓa iya baka miliyan 1 ba Hisham, kana so ka ɓaci da kashe kuɗi ko? Kuma ka san ni ba na yi wa yara tarbiyyar kashe kuɗi. Sai yaro ya lalace, zan iya baka 200,000 kawai. "Haba Dad, gaskiya sun yi min kaɗan. Ko kwatan miliyan ba su kai ba fa. Gaskiya ka bar shi kawai, ba zan karɓa ba." "To shikenan, saurara, zan baka 300,000, amma daga haka ban ƙarawa, idan sun yi maka to. Ni na rasa me za ka yi da kuɗi da yawa har haka." Yana girgiza kai da ƙunƙuni yake faɗin, "Ni gaskiya Dad ba inda za su je mini, kawai dai zan karɓa ne, amma da an kwana biyu zan dawo a ƙara mini, haba Dad." Ya janyo cek ɗinsa na kuɗi ya rubuta masa 300,000 ya miƙa masa. "Gashi nan, sai kuma a bi wani sarkin ko?" Ya amsa game da miƙewa. "To sai na sake dawowa." Ya saka kai ya fice. Kwana biyu jikin Dija ba laifi don tana cin abinci sosai, har ma takan yi dariya idan an yi abin dariya. Kuma ta rage surutan kiran Janar, sai dai idan ta tuna shi kawai ta yi nuni da hannu cewar Ta damu ta gan shi, kuma duk abin da take yi lokacin rashin lafiyar yanzu ta daina. Zaune suke dukkaninsu suna tattaunawa da ganin kyan maganin da suka karɓo wa ummansu. Ni'ima ke faɗin, "Yaya Usman, kaga ikon Allah ko? Allah maji roƙon bawa, gashi yanzu kaɗan ne ya rage Umma ta warke sosai. Abin da ya rage mana kawai samun abin yi wanda zai dinga kawo mana 'yan kuɗin cin abinci don mu samu rufin asiri. Ke dai bari Ni'ima, wallahi ni har na gaji da zuwa neman aikin nan, sai dai na je na sha wahala amma babu labari. Wai ko leburancin ma mutum ya samu, idan dai wata ya ƙare ya san yana da 'yan wasu kuɗi da zai karɓa daga gurin aikin. Shi yasa na haƙura nake ɗan yin wankin nan ina da ku. To shi ne fa muke ɗan samun na saka a bakinmu." Babu komai yaya Usman. Wata rana sai labari, bayan wuya ai sai daɗi. Salama suka jiyo daga tsakar gida ana faɗin, "Salamu alaikum, ina masu gidan ne?" Gaba ɗaya suka yi waje domin ganin kowane ne. Mamaki ya cika su gaba ɗaya, suka tafi suka rungume shi suna oyoyo oyoyo. Ni'ima ce tsaye tana gefe tana faɗin, "Barka da zuwa ya Hisham, saukar yaushe?" Ya kasa cewa komai, kawai sai hawaye da ke bin kumatunsa saboda tausayinsu ganin yadda suke. Don haka a sanye suka nufi ɗaki gaba ɗayansu. Nan fa kuka ya ƙaru domin ganin yadda gwaggon shi ta zama. Ya saki hannun shi ya nufi inda take ya zauna, ita kuwa tana ganinsa sai murna ta kama ta, ta rungume shi tana faɗin, "Mahmud," tana nuni da hannu alamun tambayarsa take yi, shi kuwa sai faman share ƙwalla yake yi, ya kasa cewa komai. Gaba ɗaya tausayinsa da kuma tausayin kansu ya kama su. Don haka su ma kukan kawai suke yi har zuwa wasu 'yan mintuna, sannan ya dawo hayyacinsa. Ya sa hankicif ɗinsa ya share hawayensa. Kana ya gyara zamansa yana faɗin, "Sannu goggo, ke ciki ka dawo haka? Ina can ban sani ba sai da na dawo ake sanar da ni. Na taho domin na ganki. Allah ya baki lafiya goggona, Allah ya yi miki sakayya akan duk wanda ya cutar da ke." Ya juya ga Usman ya ce, "Usman, ya aka yi haka ta faru?" Duk da dai Maiwa ya ɗan bani labarin abin da ke faruwa, amma ba duka ba, abin da ya sani kaɗai ya faɗa mini. Nan Usman ya kwashe labari ya sanar da Hisham duk irin abin da ya faru har ya zuwa korar da Janar ya yi musu da kuma irin taimakon da Maiwa ya yi musu da kuma kaf halin da suke ciki. Nan fa hankalin Hisham ya yi mugun tashi, ya rasa abin da ke yi masa daɗi. Ya san duk ummul aba'isin wannan abin bai wuce mahaifiyarsa ba, da wannan shegiyar Femi ɗin da take shirya mata mugun nufi, ita kuma ta bi kai ta hau. Ya yi zurfi cikin tunani ne ya ankara da Ni'ima durƙushe a gabansa tana zuba masa lemon zoɓo mai sanyi da kuma ruwan fiwata. Ya ɗago kai ya dube ta ce, "A'a Ni'ima, ina kika samo min wannan hidimar? Kuna ta kanku, me ya kai ku kashe kuɗi?" Ta murmushi ta ce, "Haba yaya, kai da ka yiwo tafiya, ai bai kamata a barka haka ba. Ni ce na samu a gidan Malam Liman, daman wani sa'in mukan karɓo mu sha, idan mun samu kuɗi sai mu ba su." To na gode Ni'ima, kamar kin sani ina marmarin shan zoɓo don tun da na dawo garin nan ban sha shi ba. Ya ɗauki kofin ya shanye wanda ta zuba masa, kana ya ƙara zuba wani ya shanye. Suna ta hira irin ta yaushe gamo, yana tambayar su halin da suke ciki, duk da dai hirar ba wata mai daɗi ba ce, illa jimami da suke yi wa junansu. Kafin dai ya tashi sai da ya shanye duk zoɓon nan da Ni'ima ta kawo masa da kuma ruwan. Ya samu wajen awa 3 suna tattaunawa da 'yan uwansa, wanda hakan ya sanya su farin ciki da jin daɗi domin sun daɗe rabonsu da wani ɗan uwansu ya zo gare su, har ma su zauna su tattauna akan matsalolinsu. Yana duba agogo ya ga har ƙarfe 6:20, don haka ya fara shirin tafiya. Ya ɗauko kuɗi ₦50,000 ya ba su, ya ce a je a siyo wa Dije duk magungunanta, kuma a dinga kai ta ganin likita akai-akai, sauran kuma su yi abinci da sauransu. A hannun Usman ya damƙa kuɗin, kana ya miƙe domin tafiya, su kuwa kamar za su haɗe shi don murna da godiya, domin ba su taɓa riƙe kuɗi kamar haka ba, balantana a wannan halin da suke ciki. Shi kuwa cewa ya yi, ai ba komai, su daina yi masa godiya don Allah, domin aikinsa ne abin da ya yi. Ya durƙusa ya yi sallama da Dije, ya kama hannayenta ya riƙe, ita kuwa sai faman faɗin Mahmud take yi. Ya ce, "Ki haƙuri goggo, yanzu zan je na taho miki da shi." Ta daga kai tana murmushi, alamun farin ciki ya bayyana a fuskarta. Shi kuwa tuni ƙwalla ta taho masa saboda tsananin tausayinta yadda take begen Janar, amma shi tuni ya manta da rayuwarta. Ya yi sauri ya mai da ƙwallar, kana ya miƙe ya yi musu sallama ya nufi waje. Ya kama wani Ni'ima yana faɗin, Ke Deluwa ƙanwar maza, ke ce ƙawata tun da baki da ‘yar uwa, taho mu je ki raka ni waje. Ta murmushi sannan ta sunkuyar da kai ta kama hanya suka nufi waje. Su kuwa su Usman suka yi masa adawu da fatan alkhairi da kuma fatan ya sauka lafiya. A soro ya ci birki ya dube ta lokacin da ta yi saurin sunkuyar da kanta. Shi kuma ya jingina da bango gami da watsa mata ido ce, Nima, waya maganar karatu ne ko har kin gama ne? Kuma na ga baba ma a gida. Waya kai haka ne? Ta yi wani irin murmushin ƙarfin hali ta ce, yayi Sham kenan. Ina muka ga damar zuwa makaranta, mu babu lafiya. Ana neman kuɗin maganin ta ma da kuɗin abincin da za mu ci a gidan, wake batun makaranta kuma. Ransa ya sosu matuƙa, wani irin ɗaci ya ji cikin ransa, ya yi wata irin ajiyar zuciya mai ƙarfi sannan ya ce, kina aji nawa kika daina zuwa makarantar? Ta ɗago kai ta kalle shi idon ta cike da ƙwalla sannan ta sunkuyar da kanta ta ce, ina aji 5 ne, don 'yan set ɗinmu ma shekarar su guda kenan da gamawa. Amma ni na fi damuwa ma da karatun babana saboda shi namiji ne. Ya girgiza kai ya ce mata, karki damu Ni'imata, insha Allah komai zai zo ƙarshe. Idan Allah ya sa na dawo za mu yi maganar komai da Usman. Daga haka ya fice tana biye da shi har ya shiga mota, ya ɗago ido ya dube ta ya ce, Ni'imata, zan wuce, ki kular mini da kanki da gwaggona. Bata iya cewa komai ba har ya tayar ya wuce. Ta daɗe tana tsaye tana duban ƙurar motar tana shauƙin ganin ɗan uwanta. Sannan ta koma gida zuciyarta fal da tunani da kuma farin ciki. Haka ta iske su Usman da Baba sun zube kuɗi a gabansu, farin ciki ya cika su. Nan suka zauna suka fara kasafi, suka ware na biyan bashi da na magani da kuma na siyan abinci. Ba tare da ɓata lokaci ba Usman ya ɗauka ya nufi kasuwa da kuma gurin magani, shi kuma Baba ya nufi biyan bashi. Ita kuwa Ni'ima ta fara shirin dafa musu lafiyayyen abinci har da nama. Shi kuwa jarumi El Najib sai ya rufe littafin haka.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.